Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Nesa ta zo kusa a gwagwarmayar da Hillary Clinton ke yi ta zama 'yar takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasar Amurka mai zuwa. In ji shugaban Turkiya, mace bata kai mace ba idan har bata haihu ba. Za mu ga yadda kalaman nasa suka janyo cece kuce. Za mu kuma je kasuwar bayan fage ta naman farauta ko bushmeat mafi girma a Afirka wadda ta gagari gwamnatin Angola. Ana gudanar da zaɓuɓɓuka a jihohi shida a Amurka waɗanda za su iya sawa Hillary Clinton ta zama 'yar takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa. Rahotanni na cewa ta samu yawan delegate ko wakilan da take buƙata. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Kowa na cike da murna a California, kuma dalilin hakan shine mafarkin Hillary Clinton na iya zama gaskiya. Yayin da ta hau kan dandamalin gangaminta a Los Angeles, sai labari ya fito cewa ta samu isasshen goyon bayan tsayar da ita a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyarta ta Democrat, inda za ta zama macen farko da ta taɓa kaiwa wannan matsayi.
Labaran da muke samu yanzu na nuna cewa muna kan hanyar kafa tarihi. Amma har yanzu muna da sauran aiki a gaba. Ko ba haka ba?
Sai dai kuma shi ma abokin hamayyarta har yanzu bai haƙura ba. Bernie Sanders ya dage cewa ba za a tabbatar da zaɓar ɗan takara ba har sai a wajen babban taron jam'iyyar Democrat da za a yi a watan gobe.
Idan an samu mutane da dama da suka fito su nemi a kafa gwamnatin da za ta wakilci baki ɗayanmu, za mu samu gagarumar nasara.
Wata da watanni kenan irin waɗannan kalaman na ɓatawa magoya bayan Hillary Clinton rai.
Dukkanmu muna tunani ɗaya da Bernie Sanders, kuma ina ga ya yi abu mai kyau na tado da waɗannan batutuwan, sai dai Hillary za ta fi shi aiwatar da yawan batutuwan fiye da shi.
Yanzu haka dai an samu rarrabuwar kawuna sosai a jam'iyyar Democrat, hakanan ita ma jam'iyyar Republican, abin da ya ja rarrabuwar kawuna a ƙasar gaba ɗaya. Don haka ƙalubalen da ke jiran sabon shugaban Amurka shine na haɗa kan 'yan ƙasar gaba ɗaya.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen na Amurka da wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Turkiyya ya ce duk macen da bata haihu ba to bata isa mace ba. Na baya baya kenan daga cikin kalamai masu janyo kace na ce da shugaba Erdogan ya yi. To amma in ji shi ya faɗa hakan ne don ya ƙarfafa wa mata gwiwa su riƙa haihuwa don al'ummar ƙasar ta ƙaru. Ga dai ƙarin bayani daga Alhaji Juru Kulbali.
Shugaba Recep Tayyip Erdogan kenan a lokacin da yake shirin yin jawabi ga dubban magoya bayansa a wani taron gangami. Shi ne ɗan siyasa mafi ƙarfin faɗa a ji a Turkiyya, kuma ya yi ƙaurin suna saboda kalamansa masu janyo cece-kuce.
Anneliği reddeden.
Duk matan da bata son haihuwa ko kuma bata son zaunawa a gida domin kula da iyalinta tana da naƙasu kuma bata cika mace ba, duk da irin nasarorin da za ta samu a wurin aikinta.
Sai dai mata da dama a Satambul ba su amince da kalaman na Mr. Erdogan ba.
38 yaşında.
‘Yata ba ta da aure, amma ban yarda a ce bata cika mace ba, ai wannan cin mutunci ne.
Allah vergisi bir şey. Yani Allah ister.
Allah ne ke bayar da haihuwa, ba batu ne na naƙasu ba, abin kunya ne da ya faɗi haka.
Wannan ba shine karan farko da shugaba Erdogan ya furta kalamai akan mata da batun haifuwa ba. Ya ce dabarun hana ɗaukan ciki tamkar cin amana ne, sannan samun daidaito tsakanin namiji da mace ya saɓa wa tsarin halitta. Wasu 'yan Turkiya dai na cewar wannan ra'ayin Mr. Erdogan ne na ƙashin kansa, kuma ba zai wani tasiri akan rayuwar matan ƙasar ba. Sai dai kuma wasu na cewa bai dace shugaban ƙasa ya furta irin waɗannan kalamai ba. Suna masu cewar hakan na iya jefa rayukan mata cikin haɗari.
To bari kuma mu je ga wasu labaran duniyar. A Turkiya mutane 11 sun hallaka, wasu fiye da 30 kuma sun jikkata a wani harin bama da aka kai a birnin Santambul. In ji jami'an Turkiyyar, wata mota ce makare da bama-bamai aka tarwatsa yayin da 'yan sandan kwantar da tarzoma ke wucewa a cikin wata bas. Shugaban Turkiyyar ya ce yana zargin Kurdawa masu fafutuka da yin aika-aikar.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi matuƙar sukan Majalisar Ɗinkin Duniya kan yadda ta cire gungun ƙasashen da Saudiyya ke wa jagoranci a yaƙin Yemen daga jerin waɗanda ke keta haƙƙin ƙananan yara a lokacin yaƙe-yaƙe. Saudiyya ce ta buƙaci a yi gyara ga wani rahoton majalisar wanda ya ce a bara ƙasashen ƙawancen sun hallaka tare da jikkata ɗaruruwan yara a ƙasar ta Yemen. An haramta duk wata zanga-zanga nuna adawa da hukumar zaɓe a Kenya. Jami'ai sun ce zanga-zangar da 'yan adawa ke yi na yin muni matuƙa, kuma haramcin zai taimaka wajen ceto rayukan jama'a. Masu zanga-zanga biyu ne aka harbe har lahira a jiya a garin Kisumu. 'Yan adawa dai sun yi zargin cewa hukumar zaɓen tana da ra'ayin gwamnati. A Japan, yaron nan ɗan shekara 7 da ya ɓata tsawon kwana 6 ya bar asibiti yanzu. Iyayen Yamato Tanuka ne suka bar shi a wani ƙungurmin daji don su hore shi. Mahaifinsa ya ce ya roƙe shi gafara kan abin da ya faru, kuma Yamatan ya gafarta masa, yana mai cewa shi uba ne na ƙwarai. Farautar namun daji ba bisa ƙa'ida ba a yanzu ta zarta cinikin makamai ta bayan fage, in ji hukumar kare muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani sabon rahotonta ya ce ƙungiyoyin ƙasashe masu aikata mugayen laifuffuka suna samun biliyoyin daloli daga farauta ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin Angola ta sha alwashin rihe kasuwa mafi girma a Afirka ta naman farauta da kuma hauren giwa. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Yayin da waɗanda aka haifa bayan yaƙin basasar da aka yi a Angola ke ta faɗi tashin neman aiki a nan wurin, kasuwar bushmeat ce ko kuma naman daji ta buɗe. Sai dai wannan kasuwanci na iya zama ba bisa ƙa'ida ba. A nan wurin za a samu naman biri da naman maciji da damusa da barewa, duka dai ba wanda babu. Zai iya zama abin tayar da hankali, amma wannan matar na daga cikin miliyoyin da suka ƙi yadda da hana sayar da bushmeat.
Ba za su iya hanawa ba. Ina za ka haɗa zaƙin wannan naman da na kaza?
Kuma wannan ba komai ba ne. Manyan 'yan kasuwan na amfani da irin waɗannan kasuwanni su tura naman dajin wato bushmeat da ma hauren giwa masu ɗimbin yawa zuwa wasu ƙasashe.
Access to markets is coming with cheap motorbikes coming into the landscape.
Suna samun kasuwa, suna sayar da namun daji su samu kuɗi, suna cinye damusa da tsuntsaye, don haka abin na komawa kan muhalli.
Yanzu ana horar da sojoji domin yaƙi da masu farautar namun daji bayan da Angola ta sha alwashin bin dokokin ƙasa da ƙasa na ƙara hoɓɓasa wajen bankaɗo ƙungiyoyin da ke wannan ta'asa. Yankin da ya haɗa da kogin Okavango mai faɗin gaske wanda aka hana shiga a lokacin yaƙin basasar da aka yi, yanzu ya zama wani filin daga tsakanin masu fafutukar kare gandun daji da masu farautar namun dajin.
To a ɓangaren wasanni kuma, kulob ɗin Chelsea da tsohon manajansa Jose Mourinho sun sasanta a asirce tare da tsohon likicin kulob ɗin Eva Carneiro. Ta zarge shi da nuna mata wariya da kuma korarta ba bisa ka'ida ba da kulob ɗin ya yi. A baya Eva ta ƙi karɓar tayin da aka yi mata na dala miliyan 1 har da 700,000 don warware rikicin. 'Yan wasan ƙwallon Najeriya suna fatan manajansu na riƙo Salisu Yusuf ya yi tazarci, in ji ɗan wasan tsakiya na kulob ɗin Lazio Ogenyi Onazi. 'Yan wasan Najeriya ba su da kociyan dindindin tun bayan murabus ɗin Sunday Oliseh a watan Fabrairu. A ƙarƙashin Salisu Yusuf ɗin, Najeriya ta yi nasarori da dama a ƙwallon ƙafar. To kafin mu sallama, bari mu je India mu ga wata sata mai ban mamaki. Kyamara ta ɗauko hoton wannan birin yana shiga wani shagon 'yan kunne da sarƙa. Ya buɗe durowa inda ya ɗebo takardun kuɗi ya sa a bakinsa. Mai shagon ya yi ƙoƙarin ɗauka hankalin birin da abinci, to amma ina, sai kawai ya tsere abinsa da dala 150 na Amurka. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Za ku kuma iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.